أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙaddara saduwanmu a wannan unguwa mai albarka, a wannan guri mai albarka. Ya haɗa fuskokai masoyan juna, fuskokai masu yawan alkhairi, fuskokai waɗanda suke koyar da aƙida da tauhidi. Zuwa na nan sai na ga babban malamina kuma masoyina, shine a Sheikh Anas Tawfiq. Shi daman Malam Muhammad Umar Jallo, ni sai dai a ce mun ɗan gida, dan na jima da zama baƙo. To lura da cewa gurin nan ya haɗu, ga ɓangaren aƙida, ga ɓangaren fiƙihu, ga ɓangaren usulul fiqh, to ya kamata in yi shimfiɗa. Dan na san duk inda Malam Anas ya hauro ya zo, to tabbas ka san batun aƙida ne. Shi yasa wannan wato shaida ce kyakkyawa a san ka, a san in dai an ganka to shedan ma guduwa yake, dan ya san za a fatattaki shirka da kafirci. To shi yasa zan ɗan yi shimfiɗa kafin malam ya hauro. Ƴan uwa, addinin musulunci babu abu mafi tsada, babu abu mafi girma, babu kuma abin da yake ta'alluki da shi kishiyarsa danja ne irin gyara imani, irin tauhidi. Shi yasa za mu ga a cikin Akhdari, mai Akhdari ke cewa awwalu ma yajibu 'ala al-mukallafi tashihu imani. Yace farkon abin da yake wajaba akan musulmi mai hankali baligi shine ya inganta imaninsa. Idan mutum ba shi da imani, dukkanin bauta da zai yi, in ma ana iya yi ka kwana kana sallah, in ma ana iya yi tunda aka haife ka sujjada kake, in ma ana iya yi kenan, wallahi mutuƙar babu tauhidi cikin wannan ibadar, to Allah maɗaukacin sarki ba zai saurare ka ba. Mutuƙar baka da aƙida, Allah maɗaukacin sarki ba zai baka lada ba. Shi yasa za mu ga mushrikai da suke shirka, Allah ke faɗin yanda zai musu ranar alkiyama: Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce muka gabato zuwa ga abin da suka aikata, muka sanya shi ya zamanto ƙura a basheƙewa. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ke faɗi cikin wani hadisul qudsi, Allah ya ce ana agna shuraka'i an shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Allah ya ce ni ne mafi wadatuwar masu shirka ga barin shirkarsu. Yace dukkanin wanda yayi wani aiki ya haɗa ni da wani cikin wannan aikin, Allah maɗaukacin sarki ya ce zan bashi da shi da wannan shirka tasa. Wanda yake so mutum ya samu sakamako na Allah gobe alkiyama shine yayi aiki dan Allah, yayi tauhidi cikin aikin nasa, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda ya kasance yana kwaɗayin haɗuwa ga Allah, to yayi aiki, aiki nagari. Aiki nagari shine kai dan Allah kuma a samu mutaba'a, ba kirkirowa kai kai ba. Allah ya ce kada ya sake ya shirka da wani, ya haɗa wani da bautar ubangijinsa. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ke gaya mana, ya gaya wa bayi: qul inna ma ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Kace musu kadai ni Allah nake bautata wa ubangijina, Bana haɗa shi da wani. Dan haka dole sai ka yi tauhidi a cikin aikinka. Kuma kamar yadda malamai suke faɗi, za ka yi tauhidi ne ta ɓangarori guda uku, wanda istiqra, tatabbu'i, tasaffuhi na juz'iyat da aka yi cikin Alƙur'ani, aka ga babu wato wani tauhidi saɓanin ɗaya daga cikin wannan tauhidin guda uku. Shine zaka ga duk cikin Alƙur'ani in ka bankaɗa ayoyin da suke bayani, suna bayani ne akan imma tauhidin rububiyya, imma tauhidul uluhiyya, imma tauhidul asma'i was sifat. To a gurguje, da yake ni shimfiɗa zan yi, zan ɗan faɗi waɗansu ƙa'idodi da in mutum ya kiyaye su, to tabbas ‘yan tarataran imani, ‘yan kwanta-kwanta na imani, ‘yan fashin aƙida yana da makami da ba za su iya yi masa cuwa-cuwa ba, musamman abin da ya shafi ɓangaren tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya, mu sani, yana daga cikin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Ba sa bautata wa wani tare da Allah, kowane ne mai shi. Idan ana maganar girma, ana maganar matsayi, ana maganar daraja, tabbas duk cikin annabawa, duk cikin halitta, babu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma idan ana batun aƙida, Allah kaɗai ake hangowa. Yayin da ka haɗa annabi da Allah a wajen bauta, sunanka kafiri mushriki. Yayin da ka haɗa Allah da gunki ko da wani waliyi ko bawa daga cikin bayin Allah, Allah ba duban wanda ka haɗa shi yake ba, matsayinsa ko girmansa. Shi yasa zaka ga farkon ma shirka da aka fara yi, an fara ne ta hanyar bayin Allah, kamar yanda wato Imam Bukhari ya kawo asar daga Abdullahi dan Abbas cikin kitabut tafsir, cikin kitabul Jami', daidai faɗin Allah maɗaukacin sarki: "Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghusa wa ya'uqa wa nasra." Yace: "Hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi nuhin lamma alaku aw ash-shaytanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna alaiha ansaban," ila akhir ma qala. Yake cewa wa'annan Waddu, Suwa'a, Ya'uqa, Nasara, duk gaba ɗaya sunan bayin Allah ne a zamanin Annabi Nuhu. Sun bautata wa Allah. Yayin da suka mutu, sai shaiɗan yayi wahayi zuwa ga waɗanda suke wannan zamani su yi butun butuminsu saboda su ringa samun karshashi gurin bauta. Kaga biɗa suka yi. Shi yasa zaka gani biɗa tasha ce wacce idan ka hauta, wallahi ba inda mota ce kai wacce idan ka hauta, wallahi ba inda za ta ajiye ka illa tashar kafirci da shirka. Allah bai ce su yi butun butumin su ba, amma sun yi ne don su ringa samun karshashi. Dama haka take biɗa. Daman me shi yana ganin wato don ya samu wani matsayi ne ko kusanci ko wani lada, wato akwai nau'i na kyawun niyya, kamar yadda Imam Shatibi yayi ta'arifin ta a cikin littafin sa Al-I'tisam, yace: "Tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala." Yace biɗa wata hanya ce a cikin addini, mukhtara'a, a bakagowa, babu ita aka zo da ita, tudahi shar'iyya, tana kama da shari'a, in ka ganta kamar shari'a ce, amma akwai iltibas cikinta, akwai ishkal cikinta. Yace yuqsadu bis-suluki 'alaiha al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala. Yace ana nufata gurin shiga wannan hanyar dan akai mutuƙa gurin bautar Allah. Shi yasa da suka yi butun butumin dan su ringa samun karshashi gurin bautarsu, Abdullahi dan Abbas yace suka samu gurare na wayanda bayan Allah suke ibada, suka yi wannan butun butumi. Ba a bautata wa wa'annan waliyai ba sai bayan wa'annan mutanen sun mutu, an manta da ilimi. Na baya da suka zo sai suka yi musu bauta. Wannan shine asalin shirka. Kaga wato an nufaci wa'ansu bayin Allah ne ta hanyar ɗaukan nau'i na bautar Allah aka ba su. Nan daga ƙarshe aka yi wa Allah shirka. To.
To shi yasa zaka ga Allah babu ruwansa cewa ka haɗa shi da annabi ne ko da mala'ika. Shi yasa ranar alkiyama Allah ke cewa wa yawma ya'shuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun. Allah ce ranar da Allah zai tara su gaba ɗaya, sa'annan Allah ya ce wa mala'iku a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, shin waɗannan mutane ku suka kasance suna bautatawa? Za su ce qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun. Wato bari dai sun kasance suna bautatawa aljanu ne, mafiya yawan su da su suka yi imani. To shi yasa gurin tauhidul uluhiyya ba a bautatawa kowa sai Allah. Shi yasa zaka ga Allah madaukakin sarki yana faɗi, Allah ya ce wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyuna bima kuntum tuallimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذا أنتم مسلمون. Allah ya ce babu wani annabi da ya kamata gare shi, bai kamata ga wani ɗan adam da Allah ya bashi littafi, Allah ya bashi annabta, sa'annan ya ce wa bayi, ya gaya wa mutane ku kasance bayi na koma bayan Allah. Sai dai a'a, ya ce musu ku kasance bayin Allah saboda abin da kuke karantawa na littafi, saboda abin da kuke yin darasinsa. Sa'annan Allah ya ce baya umartar ku da ku riƙi annabawa, baya umartar ku da ku riƙi mala'iku a matsayin ababen bauta. Don ka gane riƙan mala'ika duk da matsayinsa a wajen Allah shirka ne, kamar yadda Allah ke cewa bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, kamar yadda Allah ke cewa kiraman katibina ya'lamuna ma tafa'alun, kamar yadda Allah ke cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To duk da matsayinsa a wajen Allah, Allah bai taɓa aiko wani mutum ya ce a bautata mala'iku ne, bautan mala'iku kafirci ne. Sai Allah ya ce a ya amurukum bil kufri ba'da idza antum muslimun, shin yanzu ya umarce ku da kafirci bayan ku kun kasance masu miƙa wuya zuwa ga Allah ta hanyar kaɗaita shi? To kaga shi yasa ɗan uwa, wanda ya haɗa wani da Allah kowaye mai shi sunansa mushriki. Ba ka ɗauka haƙƙin Allah ka bawa wani bawa. Wannan kuma shine ya zama wajibi akan dukkanin musulmi mumini wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah. Shi yasa zamu ga hadisin Mu'adh bin Jabal, Allah maɗaukaki ya ƙara masa yadda, yake cewa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wa sallam ala imarin faqala ya Mu'adh atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Qala qultu afala ubashiru an-nas? Qala la tubashshirhum fayattakilu. Mu'adh yace na kasance a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan jaki, sai manzon Allah yace min ya kai Mu'adh, shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Shin ka san menene haƙƙin bayi akan Allah? Yace Allah da manzansa ne suka sani. Yace to haƙƙin bayi akan Allah su yi masa bauta, kada su haɗa shi da kowa. Shi yasa Allah ke faɗi, Allah yace wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an, ku bautata wa Allah, kada ku haɗa shi da wani abu, kowane ne, kowaye shi, ko menene wannan abu. Yace to haƙƙin bayi kenan akan Allah, kamar yadda Allah ce a wata surar, a wata ayar Allah ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ubangijinka ya shara'anta, yayi umarni kada ku yi bauta ga kowa sai gare shi kadai. Yace to haƙƙin bayi akan Allah shine su bautata masa, kada su haɗa shi da kowane abu. Dan duk wanda ya haɗa wani abu da Allah, duk wanda ya haɗa wani mutum da Allah, duk wanda ya haɗa wani bawa da Allah, Allah ba zai gafarta masa ba. Shi yasa babu zunubi mafi girma fiye da shirka, shi yasa Allah ya ce baya gafarta ta.
A cikin Suratul Nisa'i Allah ya ce, "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima." A wata ayar Allah ya ce, "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida." A wata ayar Allah ya ce, "Hunafa'a lillahi ghayra mushrikina bi wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatakhtafu at-tayru aw ta'wi bihi ar-rihu fi makanin sa'id." Allah ya lissafo annabawa, Allah ya ce, "Walau asharaku la abita anhum ma kanu ya'malu." Allah ya gaya wa Annabi Muhammad, "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la ya'batanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin." Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akan kallon.